Wato abokina, duk inda zumunci yake, To muna cikinsa, kuma fatanmu Ubangiji ya tashe mu a aljanna baki ɗaya.
Ina jin ka, Bilal. Amin dan girma.
Domin duk mutumin da aka ce ka haɗu da kyakkyawan aboki wanda babu wani abu da zai gaya maka sai yanda za a bauta wa Allah, sai yanda za a yi wa manzon Allah salati, sai zikiri, sai hailala.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Wannan a gode wa Allah.
Wannan gaskiya ne.
Abokina, na tsaya na caje zamantakewar mu, babu komai a cikin tafiya da iri.
Gaskiya ne.
Allah ji kan iyayenmu.
Amin, amin.
Allah ya gafarta mana baki ɗayan mu.
Amin, amin. Amin, amin.
Zuri'a kuma in mun same ta nan gaba, Ubangiji Allah ya albarkace ta.
Kuma ya tsare mana karin.
Amin dan matsayin manzon Allah.
Wannan ka zo da addu'a.
Amin, amin.
Ai wato Bilal, Ni kowane lokaci Ni na shaidani.
Inna lillahi. A'udhu billahi. An gamu.
Amma kana nema kuma gaba ɗaya kuma ka ɓata rawarka da tsalle, Bilal. Lafiya lau. Lafiya kalau. Wala kana nema ka ɓata rawarka da tsalle.
Baka daga ke, baka daga.
Ta me?
Baka daga.
Wannan din?
A'udhu billahi.
Da Allah dawo da kanan da Allah.
Na dawo. Lafiya.
La ku gaisa, Bilal, da Allah.
Me? Ba komai.
Dama akwai magana da za mu.
To kuma me za ki gaya mun? Ba inda za ka, wallahi ba inda za ka.
Ita gonar masoya ba kowa ne yake shiga ba.
Allah tsaya. Ke wannan tare muka tashi, tare muka fara karatu, tare aka sha mu. Komai da kuma ya san abin da ya sani na sani.
Wannan gaskiya.
Kuma me za ki gaya mun wanda bai sani ba?
Dama ba komai ba ne. Ina son ka.
Biri ya kama da mutum.
Ki kuga mun rashin mutunci a can gurin, ki ce ne miki abin da ba muke ba, kuma ki zo ki ce kina kira suna. Wannan ta sana ɗaki ba sai gawa ta ba.
A'a, kaga ba haka ake. Ka manta da abin da ya faru a can gun, ka zo nan gurin.
To gaskiya na manta, Na ji na manta.
Wannan.
Amma dai wannan magana ki bar ta kawai.
A'a, kaga ba haka ake ba. Sai kai mata ƙarin bayani, ba wai ka wuce kuma ka rabu da ni ba. Ban gaya mata.
Ko me ga mata ki?
Gaya mata.
Eh.
To sai dai ki yi haƙuri. Yanzu nan wucewar da inan duk kallon da kike mar ango ne sabo.
Ya yi aure.
Shekaran jiya aka ɗaura masa aure. Da kin kula za ki ga kwalli ne a idonsa, amarya ce ta sa masa. Kwalli ne a idon.
Ni ko mata uku gare shi in zame na huɗu, tunda ina son shi na amince. Ballantana mata ɗaya, don Allah ka taimaka mu.
Wannan kuma kin ɗebo ruwan dafuwar kanki. Amma ni daga nan, kin ga jiya kwana muka yi muna masafa jiya ta bikinsa. Yanzu nan bakin masallaci zan je in ɗauki buta in yi alwala, da na shiga na samu buzo na zauna sai gari ya waye. Musafar kwana zan yi.
Don Allah ka taimaka mu.
A'a, ya haƙuri. Kin san ni da shi ba ƙarya muke ba, abin da ya kama na gaskiya ki gaya mun na gaya ma. Gwagwa, sai dai ki samu alaramma wannan malam Magariya, Yusuf Magariya. Ya shimfiɗa buzu ya nan. Iya nan bakin masallaci na gaya miki. Ki ce ina alaramma shak Malam Yusuf na Magariya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa. Bismillah, zauna.
To. Sannu har da wainiya? Ai, ai.
Yawwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Sai godiya.
Masha Allah.
Wato ba wani abu ne yasa na zo gurinki. Na san Allah ya yarda duk abin da nake nema alfarmar ki zan samu a gurinki. Abin da ya kawo ni roƙon arziki nake, dan Allah dan Annabi. Ki sa mijinki a auri 'yar wajena saboda ta nuna min ba wanda take so sai shi, wallahi shi ne kawai ya kawo ni.
Da abin da kika zo kenan. Ko? Dan tsaba cin fuska har gidana ki zo kina mijina ya aure aiki. To kar Allah ya sa ita ki ta aure. Kar Allah ya sa ita ki ta aure, Allah tashi ki tafi. Tashi ki tafi ki ban guri dan Allah. A'a. Ka ji min mata? Ki ban A wani dalili?
Daga zuwa roƙon
A ba wani zancen roƙon arziki a nan. Wannan cin fuska ne har cikin gidana kika zo ki yi min shi. Tashi ki fita, ki tashi dan Allah naɗe tabar mata. Har da ya miki shimfiɗa sai ka ce.
Ke da ka ta kuma mutuncin nan ne ya ishe ni ba kin ji? Daga roƙon arziki Za ki tura min kwandon jaraba?
Dan Allah. Ki fita ki ban mun guri. A je can Allah ya sa ya taki ta aure.
To bari in gaya miki. To sai na shiga na fita sai ta aure. Kuma.
Nan za a kawo Ah, daga roƙon arziki?
Ta shigo in gani. Ka ji min jarababbiyan mata. Ki zo min har gida, ki ɗaga min hankali.
Ke ba mutunci ne na ishe ni.
Tafi can dai a faɗa abu wani sarkin.
Aikin banza, aikin wofi. Dan na nemi shawara.
Ki tafi dai.
To zan cuso miki ita.
Yar taki da ta gama kwanciya a gari.
Salamu alaikum.
Amu alaika salamu.
Ah. Oyo Allah.
Shigo mana daga ciki.
Ka'ida ko da kana tunanin gidanka ne, to in ka zo sai ka yi sallama, iyalinka sun yarje ma ka shigo. Ba haka kawai za ka burɗaɗo cikin ɗaki ka je ka san me za ka je ka tarar ba. Wanda me haka? Me yake faruwa ne? Fadima, da Allah me na ga ki haka a rikici, me yake faruwa?
Me ma bai faru ba, yau da sanyin safiyan nan wata mata ta shigo min cikin gidan nan.
Me ta miki?
Shigowa ta wai so take yi, wai so take yi ka ƴarta ta aure ka saboda me?
Wannan tashe suka zo ko kwa a'a da gaske?
Haba mai gida, ina baka kana kin karɓa. A'a.
Eh.
Zuwan man ta cikin gida kai fa take so ƴarta ta ka aura fa.
Wani gaske? Haba, ke kika gaji haƙuri, shi kuma za ki tsaya wata to ta bata miki rai. Haba.
To ai mai gida tana kamawa ne dai kamar irin wannan dai, duk haƙurin ka dai sai an kai ka bango a kai. Kuma har da yi mun kwatancen ka fa. Haba mai gida.
Kwatance na kuma?
Sosai kuwa.
Ki ban nan da awa 2. Zan shiga ko a ina take wannan makaɗi
Ai gara ka nemi dan gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba gaskiya.
A'a.
Ha. Cabija.
Wallahi ba zai yi ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.